Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. A bidiyo na farko na yi bayani akan web hosting. Sannan na faɗi yadda za mu zo mu mai da wayarmu ta zama web hosting. Sannan na ce za mu zo mu yi bidiyo na farko wanda shi ne za mu yi bayani akan MySQL user interface. User interface kawai za mu yi ta hanyar graphical user interface kai za mu yi. In na ce graphical user interface, shine irin wannan da kuka sani, ga nan mai madannai. Ga nan za ka danna abu ya yi. Ga nan za ka danna abu ka dinga dannawa kana yin abubuwa. So wannan shi ake cewa graphical user interface. Ya bambanta da inda ake amfani da command. Can command haka misali za ka dinga amfani da yaren kwamfutan ne wanda take fahimta. Shi ne za ka dinga, kamar yanzu ka ga a database na MySQL akwai graphical user interface, akwai kuma inda za ka dinga amfani da yaren SQL. Yaren kawai za ka dinga rubuta, rubutu ne, text based ne. Text based ma'ana kawai rubutu yake buƙata, shi ne zai fahimci me kake nufi. So a wannan bidiyo za mu yi bayani akan wannan. Za mu yi downloading ɗin application ɗin da za mu mai da kwamfutar mu a wayarmu ta zama web server, sannan mu yi amfani da MySQL. So abin da nake so mutane su yi shine su shiga cikin Play Store. Zan tafi Play Store. Oh, Play Store ga nan. A rubuta web server, a yi searching. A web server, yau ga ta nan a saman nan ta bayyana, ga nan. Ni kasancewar ina da ita, kun ga abin da ya bayyana shine open kawai zan yi, ko kuma za ku ga download, sai ku danna ku yi downloading ɗinta. So in kuka yi downloading, bayan kun gama downloading sai ku danna open ɗin nan. Ok, bari na open. Ok, to kun ga gashi nan na buɗe. Bari na kashe data ta. So gashi nan. Farko abin da za ka fara yi shine ka fita ka tafi cikin file manager ɗinka. File manager, yanzu zan shiga kan wayata, gashi nan, sai ka haɗa folder. Yanzu bari na haɗa folder mai suna, me zan rubuta? Bari na rubuta PHP. Wannan za mu zo kan shi. Ok, ina da folder mai suna PHP. To bari na rubuta kawai sunana. So ga nan na rubuta sunana. Yauwa, ga folder nan. So sai ka fita ka tafi cikin application ɗin, ka danna select. Ga select nan. So nake abu na yi abun daki daki. Ga select, ka danna select, ka danna select, ka danna internal. In ka danna external zai tafi kan memory. To sai ka danna internal. Internal ga nan. Khalifa. Ok, ga folder ta mai suna Khalifa. Farko abin da za ka yi, ka taɓa nan. Ka danna select. Ga select nan ta nan wajen. Ka danna shi. So abin da za ka gani shine cewa ka zaɓo folder da ka ƙirƙira. So nan abin da yake nufi shine wannan web server ɗin da ka sauke a kan wayarka, yanzu duk wani file da yake cikin Khalifa da shi za ta dinga amfani. Sabida me? Sabida ita web server ce. Sai ka nuna mata wane file, wace folder ce file ɗin website ɗin suke ciki. So file ɗin website ɗinmu dole za su kasance a cikin wannan folder ta Khalifa. Yauwa, to yanzu wannan web server ɗin, kamar yadda muka ce daman za mu yi amfani da yaren PHP ne, saboda haka Apache ce, Apache web server ce.
In ka danna gefen nan, za ka ga MySQL ɗin da muka ce za mu yi bayani, ga yana. Oh sorry. Ga ta nan MySQL, in ka taɓa ta ga nan za ka ganta, ga ta nan. So yanzu dai a koma can ɗin. Okay. So ga ta nan. So yanzu mun zaɓo folder mu ta Khalifa wacce a ciki muka ce za mu ajiye file ɗinmu na PHP wanda wannan server tamu za ta fassara. So yanzu kamata mu je mu haɗa file ɗin nan. To bari mu tafi. Zan je cikin folder Khalifa na ƙirƙiri file. File ɗin PHP ya ƙarewa da .php. File ɗin da ake buƙata web server ta fassara shi daga ta shiga folder shine index. Shine wanda daga an yi searching ɗin website ɗinka shine wanda take fara fassarawa. Index.php. File ɗin PHP ana so ya ƙare da PHP a ƙarshe. So ga nan zan buɗe file ɗin, zan ɗan rubuta PHP. Yaren PHP mun sani yana farawa da PHP. Wannan matakin farko ne kawai yanda za mu saita server ɗin tamu ne. Shine nake nunawa, yasa nake gaggawa. Bari na ga echo. Echo zan ɗan bayyana abubuwa akan website. I am from web server, web server. Bana sauri. I am from web server. Okay. Yauwa. Okay. Yaren PHP ana amfani da kalmar die, mutuwa, domin a datse program a tsayar da shi daga gudu, daga gudana. Okay. Yauwa, to yanzu zan tafi cikin file ɗina. To yanzu zan kunna web server. Web server ɗita zan kunna ta, za ta fara aiki. Start. So an fara
Get up to 1 million naira in 5 minutes on the Fairmoney app.
Wannan talla. Close. So yanzu ga nan zan kunna web server ɗita. Zan danna nan. Na kashe data. Yau ga nan na kunna web server ɗita. Kun gani address ya bayyana a nan. Wannan address ɗin shine address ɗin website ɗin nan namu. Amma wasu ba su iya shigansa ba. Dole sai dai iya mu kaɗai. Yanzu abin da za mu yi shine za mu danna kan shi. In kun kula cewa za ku ga nan ya koma stop. Kun ga service ɗin web server ɗin ya fara aiki. So yanzu zan danna kan wancan lambobin wanda su ne IP address ga nan na wannan website ɗin namu. Nan danna. Oh sorry. Yauwa. Yau ga I am from web server. Kun ga ta fassara wancan file ɗin na cikin folder Khalifa. Na gaya muku cewa web hosting iya ƙunshe da file manager da kuma service ɗin website. File manager shine file, yanzu shine file manager kan website, kan wayar mu. Shi kuma service ɗinmu shine na Apache web server na yaren PHP kenan. Sannan mun gaya mata folder da za ta shiga ta ɗauko. To wannan shine dai yanda za ku saita server ɗin. So yanzu za mu shiga bayani akan abin da muka ce za mu yi a kai tsaye. Abu na biyu shine Apache MySQL. So yanzu za ku iya danna kan MySQL. Ga nan ita ma za ku kunna ta. Ku danna start ɗin nan. Ku danna start. Ga shi nan address ɗinta ya bayyana. Wannan address ɗin shine zai bamu dama mu je mu ga graphical user interface wanda muke ce masa PHP MyAdmin. So ita ma tana da password, tana da username. Ga root shine username ɗinta, password ɗin shi ma root ne amma nan bai bayyana ba. By default ba a cika sa password ba. So kar a manta kuma dole ita kasancewa ita ma a website ne za a je a ganta. Dole sai an kunna service ɗin, wannan service ɗin na Apache web server ɗin. So kada bidiyon yayi tsayi, a bidiyo na gaba kai tsaye za mu shiga bayanin ta.
In sha Allah.